يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan wuni na 10 a ranar Asabar, 10 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 na hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 27 ga watan 6 a shekara ta 2015 a lissafin da ake kira miladiya. A yau za mu tashi ɗori ne akan abin da muka tsaya kansa jiya, da Malam Sa'idi yake ba mu labarin ko kuma yake mana sharhin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala akan ƙawar duniya, yadda aka ƙawata wa mutane duniya, da yadda kuma Allah yake gaya wa muminai, yake kwaɗaitar da su abin da ya fi wannan harkar duniya ɗin, abin da ya shafi mata da 'ya'ya da dukiyoyi da dawaki da kuma wato dabbobi da kuma gona. Yace abin da ya fi wannan shine abin da ya kamata mutane su nema. Dukkan mutanen da suke masu tsoron Allah to suna da gidajen aljanna wanda yake ƙoramu na gudana a ƙarƙashinsu, za su dawwama a ciki, da mata waɗanda Allah ya tsarkake su, sannan kuma da yarda daga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan sai ce to su waɗanda suka yi watsi da duniya suka bi Allah subhanahu wa ta'ala da takawa ɗin nan, ga irin ma abin da suke cewa, ma'ana ci gaban magana su ne, suna addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, suna cewa rabbana, bayan ya faɗi dai kai abin da suke na addu'a, sai kuma ya ce alladhina yaquluna rabbana, ma'ana su waɗancan muminai wanda suka yi watsi da duniyan nan su ne suke cewa rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Malamai suna kafa hujja da wannan aya akan cewa dalili ne da yake mana nuni akan tawassuli da imanin mutum da ayyukansa, ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya biya masa wata buƙata. Ce ya Allah, saboda imanin da ne da kai, ya Allah, saboda azumin da nake maka, ya Allah, saboda sallar da ne, ya Allah, saboda biyayya da ne wa iyaye, ya Allah, saboda kaza da kaza, kai mun kaza. Wannan ayar ƙuru-ƙuru dalili ce akan haka. Mun karanta za mu je Allah subhanahu wata'ala ke cewa alladhina yaquluna, su ne waɗannan da suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innana, lalle mu, amanna, mun yi imani. Imanin nan da komai da ka nemi mu imani da shi, mun yi imani. Faghfir lana, wannan fa'un an gina abin da ya biyo bayanta ne akan abin da ya gabata, ma'ana kamar sababi ne, ta bayanin sababi ce. Ya Allah, to saboda wannan imanin da muka yi, faghfir lana, ka gafarta mana. Kun ga kenan ya zama sun kafa hujja da imanin su, suka roƙi Ubangiji cewa ya Allah, saboda imanin mu ne maka magiya, muna roƙonka ka gafarta mana zunubai. Shine abin da ake nufi da tawassuli. Nan sun yi tawassuli da imanin su. Dama mun yi magana akan tawassuli na shari'a nau'i nawa? Uku ko? Wasu malamai suna sa shi huɗu, wasu ma suna sa shi fiye da haka. A misali, akwai tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa, tawassuli da ayyukan kirki na mutum. To wannan ayar dalili ce akan haka. Kaga su imanin su ne suka ce ya Allah, mun yi imani, to saboda imanin da muka yi, ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Sannan na uku, tawassuli da addu'ar mutum salihi. Wasu malamai suna ƙara na huɗu, tawassuli da halin ittirari da mutum yake ciki. Mutum ya ce ya Allah, in na shiga cikin kaza da kaza, kamar da Annabi Zakariya ke cewa inni wa hanal azmu minni, ya nuna wato raunin kashi da raunin jikinsa, don haka yana buƙatar waliyi, ma'ana yana roƙon ɗa, sai istidlali da raunin jikinsa. Haka Annabi Ayyub da ya shiga cikin matsala, shi ma sai roƙi Ubangiji, saboda wannan hali da na shiga, inni massani yadurru. Ko kaga shi ma wannan sai malamai suka ce wannan tawassuli ne da halin da kake ciki. Ma'ana in mutum na cikin tsanani yakan roƙi Ubangiji, ya Allah, ka fi kowa sanin halin da nake ciki, Ya Allah, ina cikin kunci, ina cikin bala'i da musifa, ya Allah, to ka yaye mu. Kaga wannan nuna ittirarin shi kansa tawassuli ne. Wasu malamai sun sa wannan a matsayin kala ko nau'i na huɗu. Wasu kuma suna cewa ma akwai wani nau'in har yanzu, amma a ƙarshe yana dawowa, kamar da Malam As-Sahsawani a cikin littafin sa Siyanatul Insan an Waswasati Sheikh Dahlan. Akwai wani malamin Shafi'iyya a Makka da can ƙarni na 13, ana ce masa Sheikh Dahlan. Yana da rubuce-rubuce na mai da martani akan aƙidar Sheikh Muhammad bin Abdulwahab da sauransu. To shi Malam As-Sahsawani, wani daga cikin malaman India, daga cikin malaman sunna, ya rubuta littafi Siyanatul Insan an Waswasati Sheikh Dahlan. To a ciki ya ambaci irin wannan nau'o'i wajen shida na tawassuli. Ya faɗi mutum ya tawassuli da shi kansa imaninsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da da'awar da kake yi, da imanin da kake da Allah subhanahu ta'ala, da bautawa Allah da kake yi, da yaɗa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kansa wannan ai tawassuli da shi. Ya Allah, saboda hidimar da ne wa manzan Allah, so ai hidimar da ne wa addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo da shi daga Allah, wannan aikin da ne, ya Allah, kai mun kaza. Kun ga dai malamai suka ce wannan ana karkarewa, shi ma yana koma zuwa ga wanne wannan nau'in dai da muke magana, wato at-tawassulu bi al-a'mali salihah. Ka iya dai tsaye da shi zuwa ga wannan nau'o'i guda nawa? Huɗu. Za ku riƙe? Na farko wanne? Bil asma'i was sifat. Na biyu bil a'mali salihah. Na uku du'a'u rajulin salih. Na huɗu shine halatul ittirar, halin da mutum ke ciki na tsanani, ya roki Ubangiji subhanahu wataala da shi. To shine sai yake cewa faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ka tserar da mu daga azabar wuta. Su kuma daga cikin sufofinsu dai har yanzu Allah ce as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Wata magana sai Allah. Siffofi waɗannan siffofi guda nawa aka jero mana a aya ɗaya? As-sabirina, sai ce as-sadiqina, kuma sannan al-qanitina, al-munfiqina, al-mustaghfirina bil ashar. Guda biyar a jere. Duka kuma siffofin waɗannan muminan ne waɗanda suka yi watsi da duniya, suka koma zuwa ga Allah, suka yi imani da Allah, kuma farkon abin da suka yi a imani da Allah suka ce ya Allah ka gafarta mana zunubai. Wannan yana nuna maka duk yadda ka kai a da'a, to ka sauko da kanka ka roƙi Ubangiji ya gafarta maka zunubinka. Kaga wannan Allah tabbatar mana da mumine ne su, amma kuma babban aikin da suka yi shine kafin ma ya yaba mana halin su sai da ya gaya mana cewa masu neman a gafarta musu zunubi ne. To waye zai zauna baya neman a gafarta masa zunubi kenan? As-sabirina su ne masu haƙuri. Kun san kuma ladan haƙuri, ladan haƙuri, haƙuri mai ladansa. In mutum mai haƙuri ne, wani ladan Allah ke bashi? Bashi da lissafi. In kai wani aikin kirki ana linka maka lissafi daga 10, ko in kai ɗaya sai a baka kwatankwacinsa 10. Wani aikin kuma in kai ɗaya sai a baka lada 700, a ninka maka sau 700. Wani kuma a ninka maka adu'afan kathira. To bayan wannan kuma akwai ladan da ba shi da lissafi, haka ake ɗaukarsa juzafan, kan fata kawai ake sai a ba mutum. Shine ma'anan mara lissafi. Shine Allah maɗaukaki ke cewa inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah Maɗaukaki yana baiwa masu haƙuri ladan su ne ba tare da hisabi ba, babu lissafi. Duk mutumin da ya ɗauki haƙuri a rayuwarsa zaka gan shi ba zai yi nadama ba. Allah ba mu haƙuri, Allah ta muke. Shi yasa kun ga daga cikin farkon siffar da ya ba su sai ba su haƙuri. As-sabirina kuma as-sadiqina, masu gaskiya ne su. In an ce insanu sadiq, ma'ana mai faɗin gaskiya. As-siddiqu mai gaskiya kuma mai yawan gaskata gaskiya. In an faɗi gaskiya ya gaskata. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya cancanci sunan as-siddiq saboda yawan gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqanitina, masu yawan da'a. Qunut abin da ake mishi shine da'a ga Allah, su ne masu yawan da'a. Wal munfiqina, masu ci da dukiyarsu da taimako a ga taimakon addinin Allah. Wal mustaghfirina bil ashar, kuma su ne masu neman istighfari bil ashari. Me ma'anar istighfari bil ashar? Neman Allah ya gafarta musu zunubansu. Amma a wani lokaci suke yi? Lokacin sahar. Lokacin sahar shine lokacin yin suhur da muke yi lokacin azumi. Wani menene lokacin suhur? Wani lokaci takaitacce kafin alfijir ya fito, shi ake ce ma as-sahar. Ashar kuma shine jam'in sa. To wani shi yasa yana daga cikin manya-manyan ayyukan bawan Allah musulmi ya zama ya aje lokaci kafin alfijir ya fito yana istighfari. Wannan kun ga nassin Alqur'ani ya karantar da mu wannan, cewa Musa istighfarin mu ya zama a lokacin sahar. To mu je mu karanta abin da Malam Sa'idi ya ambata. Yace tawassalu bi minnatillahi alaihim. Waɗannan bayin Allah muminan nan sun yi tawassuli. Kun dai san tawassuli yanzu. Me ma'anar tawassuli? Roƙon Allah sai a haɗa shi da wani abu. Ma'ana ba wai a roƙi wani abu tare da Allah ba, a'a, ka ce ya Allah dan kaza ka yi mun kaza, shine ake ce ma tawassuli. Ma'ana ka yi kamun ƙafa zuwa ga Allah da wani abu. To kuma mun yi magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a darussa da yawa cewa tawassulin nan da ake cewa kamun ƙafa ana yi ne da abin da Allah ya shar'anta da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Ba kai zaka zaɓi wanda ka ga dama. Misali a cikin mutane, ɗan adam ba a tawassuli zuwa ga Allah da wani ɗan adam, ka ce ya Allah dan wane, wannan ba a yi. Bai zo mana a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji sahabbai suna cewa ya Allah dan manzon Allah kai mana abu kaza ba. Ba a taɓa ji sahabbai suna wannan ba. Kako babu wanda ya kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka amma roƙon Allah da ibada shine wannan al'amalu salihah. Daga ciki san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah dan san da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah dan imanin da ne da shi, dan imanin da ne da kai, dan irin waɗannan abubuwa wanda yake ibadar ka ce da kai ga Allah, ka ce ya Allah in na yi da ikhlasi Allah ka taimake ni ka biya min buƙata ta kaza. Wannan shine ake ce mata tawassuli. To nan sai ce tawassalu bi minnatillahi alaihim, sun yi tawassuli da kamun kafa da baiwar da Allah ya yi musu, bi tawfiqihim, da gamdakatar din da ya musu, lil imani, suka zama muminai. Me suka yi? Suka roƙa da wannan gamdakatar da Allah ya musu suka samu imani. Sai ce an yaghfira lahum dhunubahum, suka roƙe shi ya gafarta musu zunubansu, wa yaqiyahum, kuma ya tsare su a sharra athariha, daga sharrin tasirin wannan zunubai din. Tasirin zunubi shine me? Yace wa huwa azabun nar. Ai mun san tasiri. Me ma'anar tasiri? Asalin kalmar tasiri daga asar. Asar shine gurbi, alama. Idan aka yi abu kaza yana barin alama ai ko? In ka ɗauki biran nan ka saka a wani wuri kai rubutu za a ga gurbin abu. Ka taka da kafar ka cikin rairayi za a ga taku. Wannan shi ake ce ma asar. To ta in kai zunubi wanne tasiri yake bari? Tasirin shine za ka samu azaba, za a rubuta ma alhaki kuma akwai azaba. Don haka shine abin da ake nufi da tasiri, kamar ka ce effect, abin da in an yi shi wani abu na aukuwa. To duk mutumin da ya zunubi sakamakon da ke biyo bayansa shine mai azaba, azabar kuma ta wuta. To sai suka roƙi Allah maɗauki ya gafarta musu zunubai, sannan ya musu mai ya tsare su daga azabar wutar jahannama. Thumma fassala awsafat taqwa, sannan sai Allah subhanahu wataala ya bayani daki daki na siffofin taqwa ɗin nan. Ya mutum ke zama daga cikin masu taqwa? Sai ce faqala as-sabirin, sune as-sabiruna, masu haƙuri. Ma'ana ai as-sabirina anfusahum ala ma yuhibbuhu Allah min ta'atihi, sune masu haƙurtar da kansu akan abin da Allah yake so na da'asa. Allah yana son ai da'a gare shi ai ko? To da'an nan gare shi ai sai kai haƙuri. Yanzu ɗin nan tun asuba kowa ya bar abinci, kowa ya bar abin sha, babu wanda ya sha wani abu, ba wanda ya ci wani abu. Muna me muke yi? Azumi. Dan me muke yi? Dan Allah. To idan baka da haƙuri za ka yi wannan azumi? Shi yasa dama malamai suka yi ƙiyasin azumi akan haƙuri wajen lada, bal ba ma ƙiyasi ba ne, nassi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal nassi ne na hadisi qudusi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dukkan aikin dan adam nasa ne, ko? Sai Allah madauki ce illa sawm, sai banda azumi, sai ce fa innahu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne inji Allah, kuma ni ne kawai mai ba da lada a kansa. Sai ce domin ku ɗan adam ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar sha'awarsa, dan wa? Min ajli, domin ni inji Allah. Da haka shi yasa ya ce ba mai bashi sakamako Banda Allah subhanahu wataala. Don haka ba za ka je a Ƙur'ani, a hadithai, ka ga cewa ladan mai azumi shine in yayi kaza za a bashi sau kaza, babu wannan. Kamar yadda ladan mai haƙuri shi ma ba wannan lissafin, to haka ladan mai azumi yake, sai dai a kamfato a bashi. Allah subhanahu wataala shine wannan falala. Don haka duk ko wannan irin aiki in mutum zai yi, ai yana buƙatar haƙuri, tunda ka bar abin da kake so. Yanzu wani a rayuwarsa ba zai iya haƙurin awa ɗaya bai sa wani abu ba, ko da ba yana da ciwon alsa ba. Kawai motsi kaɗan za a je a buɗe firiji a ɗan ɗauko wani abu a sa a ciki. Motsi kaɗan, bayan awa ɗaya sai ya nemi wani abu. 3 square meals da ake cewa, wani wajen 6 square meals yake yi, ko ba haka bane? Ya ci yanzu a sake ci, in an jima a sake ci. To yanzu wannan mutumin ya zo ya kwana 30 ko 29 ya bar wannan abin da ya saba, sai an yi haƙuri ko ba sai an yi haƙuri ba? To shine abin da ake yi. Don haka sai ka haƙuri kafin ka doge akan da'ar Allah. Wannan malam yana nuna mana nau'o'in haƙuri ne guda uku. Dama malamai suna faɗin nau'in haƙuri guda nawa ne? Uku. Haƙuri akan da'ar Allah, haƙuri akan barin saɓon Allah, haƙuri akan masifar da ta auka maka. Su ne nau'o'in haƙuri. To su ne gaya mana nan. Na farko, as-sabirina anfusahum ala ma yuhibbuhu Allah min ta'atihi, waɗanda suka haƙurtar da kawunansu akan abin da Allah yake so na da'arsa, wa an ma'asiyatihi, shine as-sabirina anfusahum aidan an ma'asiyatihi, wanda suka haƙurtar da rayukansu daga saban Allah, wa ala aqdarihi, ay as-sabirina anfusahum aidan ala aqdarihi al-mu'lima, waɗanda suka haƙurtar da zukatansu akan ƙaddarar Allah mai raɗaɗi, mai ciwo. Ƙaddarar Allah mai raɗaɗi, ai mun san ƙaddarar Allah, abin da zai same ka na rashin lafiya, ɗanka ya rasu, ɗanka ba shi da lafiya, hatsarin mota, gobara, rasuwar iyaye, uwa da uba, rashin dukiya, a zo a yi ma sata, an sace ma babur, an sace ma mota, an sace keke, an haura gidanka, an yi abu, an zo an maka ta'adda. Duk irin waɗannan abu menene? Ai musifa ce. To wannan musifar sai kai haƙuri. Ko mun sha magana dai akan wannan. Idan mutum Allah ya jarrabe shi da wani abu, in yi haƙuri, me ake bashi? Abubuwa biyu fa yake samu, da me da me? Kankarar zunubi da kuma lada. Amma idan musifar ta faru sai bai yi haƙuri ba, yi wa Allah ƙunƙuni ko a zuci, akwai san ƙunƙuni, mutum yi wa Allah ƙunƙuni, to wai Allah kuma yau dai ni kuma wannan abin za a yi min. Mutum ya faɗi wannan abin ko a zuci ya faɗi wannan abin, kun ga bai haƙuri ba, to ya samu kankarar zunubi, saboda Allah ya alƙawarin duk abin da ya samu mutum marar kyau za a kankare masa zunubi, ko ƙaya ka taka za a kankare ma zunubi. Amma lada ba za a baka lada akan musifar ba, saboda me? Ba kai haƙuri ba. In ba kuma ta mun karanta wannan Alfurqan yau. Don haka lada ana samun sa ne akan musifa idan an yi haƙuri. To waɗannan abubuwan duk sai ka haƙura, haƙuri akan yin da'a, haƙuri akan barin sabo, da kuma haƙuri akan musifa da za ta samu mutum. Allah ba mu haƙuri. Siffa ta farko kenan. Wasadiqina, kuma su ne masu yin gaskiya, fi imanihim, a imaninsu, wa aqwalihim, da maganganunsu, wa ahwalihim, da halayensu. Domin siffar as-sidq bata iktisari akan maganar harshe ba da baki. Dan an ce mutum mai gaskiya ne, galibi mutane suna ɗaukar gaskiya ta baki ce, mutum ya faɗi gaskiya. To ba iya wannan ba. Gaskiya na farko akan mu'amalar da kake yi da Allah ya zama akwai gaskiya a ciki. Akwai bambancin wannan da ikhlasi. Shi yasa malamai suka sanya as-sidqu a cikin sharuɗan la ilaha illallah. Ya sharuɗan la ilaha illallah suke? Wa bi shurutin sab'atin qad quyyitat wa fi nususil wahyi haqqan waradat, fa innahu lam yantafi' qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Ko al-ilmu wal yaqinu wal qabulu. Ko sannan me? Was-sidqu, a'a, al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu, was-sidqu wal ikhlasu wal mahabba wal inqiyadu fadri ma aqulu. Waɗannan abubuwa guda nawa? Bakwai. Su ne sharuɗan la ilaha illallah. Al-ilmu wal yaqinu wal qabulu. Ka zama kana da ilimi akan kalmar la ilaha illallah, ka san me ma'anarta, sannan kuma kana da yaƙini, babu kokonto, Kana da ƙabuli, ba kai watsi da ita ba, an ce ka karɓa, ka karɓa ko? Sannan sai me? As-sidqu wal ikhlasu wal mahabba. Ka faɗa da gaske. Kun wannan akwai bambanci da ikhlasi daban, sannan kuma sidqi daban. Za ka iya yin ikhlasi kuma aka samu tawaya a sidqi. To so ake ka haɗa biyun. Ka samu sidqi a imanin ka, imanin da kai na gaske ne, ma'ana kenan ba munafinci. Sannan kuma ikhlasi shine ka faɗi la ilaha illallahu dan ka samu lada a gun Allah, dan Allah ya baka sakamakonta. Ai kun gane bambanci. Da haka waɗannan mutane as-sadiqina ne fi imanihim. Wancan kuma na ƙarshe shine alin qiyadu, shine a ƙarshe sai ce fadri ma aqulu. Kun san ne wannan baitocin na Malam Hafiz Hakami ko a cikin littafinsa na Sulamul Wusul, wanda ya sharhin sa Ma'arijul Qabul. As-sadiqina fi imanihim, masu gaskiya a imaninsu, wa aqwalihim, da maganganunsu, wa ahwalihim, da halayensu. Babu lokacin da muke buƙatar mutane masu gaskiya a kowane yanayi irin halin da muke ciki yanzu. Kowa ya zama mai gaskiya. Imanin da muke yi, bin sunnar da muke yi da gaske, tsakani da Allah muke yi. Ba wai zancen ikhlasi kai don ka samu lada ba, ikhlasi daban, kuma ka yi da gaske tsakani da Allah, kuma sannan da ƙarin cewa da gaske kake yi, babu munafinci a ciki. Na biyu, sannan ya zama maganganun duk da zaka faɗa akwai gaskiya, sannan a cikin halayenka ma duk gaskiya, hali na yanayi na gudanar da rayuwa, a aikinka ai maka shaidar kai mai gaskiya ne, a kasuwarka ai maka shaidar kai mai gaskiya ne, mu'amalarka da mutane ai ma shaidar kai mai gaskiya ne. Wani malami na ce in kana so ka san halin mutum, na taɓa gaya mana wannan, banda hali na zuciya na cewa ana gwada shi ta hanyar lokacin farin ciki da lokacin baƙin ciki ko, na taɓa gaya mana wannan. Banda wannan akwai wani ƙari da zaka san halin mutum na gaske na can ƙasan zuciyarsa. Ka duba yadda yake mu'amala da yaransa, ba ɗansa na ciki ba, yaransa kamar mai masa aiki a gida, ko direbansa, ko kuma wanda yake masa wani aiki dai, kamar da za a ce baran gidansa. To kaga yadda yake mu'amala da shi, shine hakikanin halinsa. Zai iya mu'amala da wasu mutanen ya zayyana halinsa, ya kawaye duk ya kyau, amma wannan wancan kuma zai mu'amala da 'ya'yansa da ƙauna da soyayya, akwai abin da ba zai iya musu ba. Kun fahimci wannan zancen? Amma wanda yake ƙasansa yana ganin cin abincinsa ma a ƙasansa yake, to ta nan zaka gane gaskiyar yaya halin mutum yake. Kun fahimci wannan zancen? Allah maɗauki ya ba mu ikhlasi da hali mai kyau. Wal munfiqina, da kuma su waɗannan mutane dai su ne al munfiqin, masu ba da dukiyarsu, mimma razaqahumullahu, daga abin da Allah ya ba su, bi anwa'in nafaqati, da nau'o'i daban-daban na ciyarwa, alal mahawiji, akan bukatu daban-daban. Hajat shine mahawiji, min al aqaribi, daga ɓangaren dangi na kusa, wa ghairihim, da makusantansu, da makamantansu wanda ba makusanta ba. Ma'ana yadda mutum zai fidda dukiyarsa ya taimaka. Jiya mun yi wannan magana ko, cewa ya kamata mutum ya kyautata. Babban wanda ya fi cancantar ka kyautata masa shine wanda yake ƙarƙashin ka. Mata da suke gida, mu canza yadda muke mu'amala da su don Allah, a kula da su da soyayya, a riƙa kuma ba su haƙƙinsu. Ba mutum zai tafiya tafiyar kwana 7 ya ɗauko ₦500 ya jefa wa matarsa ya kama hanya ya tafi. Ana samun wannan ko ba a samu? Tsakani da Allah. Yanzu don Allah ka yi wa kanka adalci a irin wannan zamanin, ka je ka tambayi kuɗin kafi zabo, kuɗin onga, kuɗin magi, kuɗin gishiri, kuɗin sukari. In an ce ma haka za a sha wani abin lami, daddawa ma yanzu ba haka take kuɗin ta abin renawa ba, ko ba ka ba ne? Amma mutum ya jefa 500 da ita da 'ya'yanta biyar ko shida ko bakwai, kai ka tafi, ya ce wai iya abin da Allah ya bashi kenan, kuma yana da damar da zai ƙara mata. Wannan abun ya kamata da Allah mu daina shi. Wasu suna yi kamar suna ganin wai in akwai ayan aka bar mata za a sangarta su. Kullum ina nanata wannan abu, wallahi ba dan wani abu ne, saboda Allah na kama mutum fa da laifin iyalinsa na kansa. Wasan da muke da haƙƙin iyali, Allah na iya hana ka albarka a kasuwancin da kake tafiya, Allah na iya hana ka albarka a aikin da kake yi, ba dan komai ba saboda kana zaluntar wanda suke ƙasanka. Allah ba mu adalci. To sai ke cewa wal mustaghfirin bil ashar, kuma masu neman gafarar zunubansu daga Allah subhanahu ta'ala a lokacin sahar, shine lokacin suhur.
Yace lamma bayyana sifatihim alhamida, yayin da ya bayyana siffofinsu abin yabo, zakara, sai kuma ya ambaci ihtiqarahum li anfusihim, yadda suke kaskanta kansu, suke wulaƙanta kansu, ma'ana ba wulakanci ba, ma'ana dai ba sa ɗaukar kansu a matsayin komai. Wa annahum la yarawna li anfusihim halan wala maqaman, ba sa ganin wa kansu wani hali ko wani matsayi, bal yarawna anfusahum mudhnibina muqassirina, suna ganin kansu a matsayin masu zunubi. Kun ga wannan yana koya mana duk inda ka kai to ka samu tawaru, ko kowane ne kai ka samu tawazu, cewa ni bawa ne na Allah, Allah zai iya min duk abin da ya so. To kuma ka koma ka nemi Allah Maɗaukaki ya gafarta maka zunubi. Wani zaka ji in yana faɗa ga wani na ƙasansa, kai ka ɗauka a duniya shi bai taɓa kowa laifi ba, ko ba haka ba ne? Dan motsi kaɗan mutum zaka ga ya hantari wani ya masa tsawa, dan me kai kaza ba, nan nace ma kai kaza ba. Shi kuma ya manta shi ma bawa ne, yana yi wa Allah zunubai da yawa. Shi dan rashin kirki ma sai ya kulle ƙofa, ya kulle ƙofa, ya ɓuya zai yi zunubi, a halin da ya tabbata ba wanda yake ganinsa sai Allah. Zai ce yana jin kunyar ɗan adam amma ba jin kunyar Allah. Kun ga ai bai kyauta ba. Haka ya kamata yadda kake ji kai wani abu ne, ba za a rena ka ba, ba za a yi maka kaza ba, to ka tuna kai ma ka ne wa Allah laifi. Duk mutumin da yake tuna yana wa Allah laifi, to zai samu damar idan an masa laifi sai ya risina, sai ya nutsu, sai ya kwantar da hankalinsa, sai ya yafe. Wai akwai wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyan hali? Ai ko labari ba mu taɓa ji ba. Aisha ta ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da yake bai taɓa ɗaga hannunsa ya doki wani ɗan adam ba in ba a jihadi ba. Sai a jihadi shine ya ɗau takobi ya kai sara, saboda jihadi ake. Amma wani mutum a ce ya ware hannu ya afa wani mari fau fau haka, ba a taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda muke wa yara motsi kaɗan fab fab nan da nan, ko a ɗauko bulala, wani ma ya aji bulala tana nan da wurinta a gida, daga an yi laifi ya ɗauko. Wani ma ba wai ta yara ba ce, wani zai ce maka wai hadda matar. Akwai masu dukan matansu, ya aje mata bulala, an kawo masa ya amana, amma zai dake yar mutane. Wannan duka zalunci ne, yan uwa musulmi. Dan Allah mu kyautata wannan hali. Anas bai yake gaya mana, yake gaya ma tabi'ai, aka ruwaito daga bakinsa, a shekara 10 da ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba ce masa, kai Anas, ba kai na saka kaza ba, me yasa ba kai ba? Kai Anas, na ce kar kai kaza, me yasa kai? Wannan kalmar ba ta taɓa fitowa daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda ya fi kowa iya mu'amala. Shi fa an gafarta masa abin da ya da abin da ya ba, kuma ba ma baya zunubin. Mu kuma ba mu da wannan assurance din cewa an gafarta mana kaza da kaza din kullum, kuma ma ana ko yau ka zauna kan istighfari, an jima ko zaka sake wani zunubi. Ba mu da tabbas kuma an yafe na jiya, ballantana wanda muka loda yau, ballantana wanda za mu yi gobe an yafe. Amma kuma kullum muna mummunan hali da abokan zaman mu. Dan me ba za mu canza ba? Kuma mu ce mu ne masu koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ne masu karanta sifatu salatin nabi, za mu sallah irin ta annabi, amma halin mu ba irin na annabi ba. Gaskiya ba mu kyau, ya kamata mu gyara wannan abu. Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan halayen mu duk mu kyautata su, su zama irin yadda Allah maɗaukaki yake so, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. To mu je sai bal yarawna anfusahum mudhnibina muqassirin fayastaghfiruna rabbahum wa yatawaqqa'una awqatil ijabati, kuma suna kirdadan, suna neman su aukar da tubansu da neman gafararsu a auqatil ijaba, a lokutan karɓar addu'a. Wani ya nuna mana muhimmanci, me muhimmancin da Allah madauki ya ce wal mustaghfirina bil ashar. Da cewa yi mustaghfirina kawai a kowane lokaci zaka yi istighfari ai ko? To amma wannan bil ashar din ya nuna mana ashe akwai wasu lokuta da ake karɓar addu'a. Daga cikin su kun san akwai wannan lokacin, lokacin sahar, lokacin yin suhur. Ina wanda zai ce shi baya suhur? Wanda zai ce ai shi haba ba sai ya tashi ma yin suhur ba. To ya saba wa annabi kai sallallahu alaihi wasallam. Suhur sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A tashi a wannan lokaci ka samu damar da zaka karanta alqur'ani, ka samu damar da zaka yi istighfari, kuma ka samu damar da zaka yi addu'o'in da lokacin karɓar su ne, domin yana cikin thuluthul layl al-akhir, ko juz'i na uku na ƙarshe na dare, wanda muka yi magana akan sa kwanan nan. Don haka ya kamata mutum ya ribanci wannan lokaci.
Ko kuma wasu lokuta dai, lokacin saukar ruwan sama, lokacin ta da iqamar sallah, tsakanin kiran sallah da iqama, duk waɗannan lokuta ne da ake a karɓar addu'a. Lokacin haji kuma dama ga sunan, lokacin dawafi, lokacin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, lokacin jifa, idan mutum ya yi jifa na farko kafin ya je na biyu ya tsaya addu'a, in ya jifa na biyu kafin ya je na uku ya addu'a, in ya gama na uku ya wuce ba tsayawa. Duk waɗannan Allah Maɗaukaki ya sanya mana su wurare ne na karɓar addu'a. To mu dage da lura da kuma tambayar malamai lokutan karɓar addu'a ɗin nan, mu yi amfani da su mu roƙi Allah subhanahu wataala, domin lokaci ne da ya fi cancantar mu yi dan sa ran cewa Allah ya karɓa. Yace wa hiya as-sahru, shine lokacin kafin alfijir. Qala al-Hasan, al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala yana cewa muddu salata ila sahar, ku matsa da sallar ku ta shiga cikin sahar. Ma'ana yana magana ne da masu ƙiyamun laili, ina masu tashi su sallah cikin dare, to ku miƙa sallar taku, kar ku yanke ta da wuri har sai kun shiga sahar. Wani zai ce ya tashi tun ƙarfe 1 ya yi sallarsa ya koma bacci yana jiran asuba. To gwanda ka bari ka kai 3 sai ka tashi daga ukun kai ta yi har zuwa asuba. Shine abin da ke nufi, ka matsar da sallar ka, ka kusantar da ita zuwa lokacin sahar, in ji Alhassan al-Basri. Yace thumma jalasu yastaghfiruna rabbahum, sannan kuma suka zauna suna neman gafarar ubangijinsu. Yace fatadammanat hadhihi al-ayatu, wannan aya ta ƙunshi halatan nasi fi dunya, halayen mutane a duniya, wa annaha mata'un, cewa ita wato duniyan nan jin daɗi ne, yanqadi, wanda zai zo ya ƙare. Thumma wasafa aljannata, sannan Allah ya siffanta aljanna. Nan ayoyin nan da muka fara karantawa tun daga zuyina linnasi yake nufi ko yawa. Thumma wasafa aljannata, sannan Allah ya siffanta mana aljanna, wa ma fiha minan na'imi, da abin da ke cikin ta na ni'imomi, wa fadala bainahuma, kuma sai nuna fifiko tsakanin can da nan, fifiko tsakanin duniya da lahira, duniya da aljanna. Wancan daɗin na duniya, minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, waɗannan abubuwan a gefe guda ai su ne duniya, su ne ginshiƙan abin da ake koko a kansu a duniya. To ka kimanta ka kwatanta su da abin da aka faɗi bayan qul a'unabbi'ukum, afa unabbi'ukum bi khairin min dhalikum, me aka ce? Lilladhina taqaw inda rabbihim, aka faɗi abubuwa uku, da gidan aljanna, aljannar kuma kun gafa da matan a ciki, amma sai aka fito da matan aka faɗa. Wancan nisa'un da kuke ta hankoro ku samu mata mata mata, to akwai a aljanna, kuma ba irin waɗancan, ba irin na duniya ba. Sannan kuma za a ce a ƙarshe ridwanun min Allah, ridwanun min Allah, kuma sannan an gafarta maka zunubai, an yi kaza, an yi kaza ga waɗannan halaye. Allah dai sa mu fahimta. Yace thumma fassala, na yi tsallake ko, wa ma fiha min an-na'imi wa fadala bainahuma, ya nuna fifiko tsakanin wannan da wancan, wato aljanna tafi. Wa faddala al-akhirata ala ad-dunya, ya fifita lahira akan duniya. Dan me? Tambihan, dan fadakarwa, ala annahu, akan cewa yajibu itharuha, wajibi ne akan bawa ya fifita lahiran nan, ka fifita son aljanna. Dan me muka fi fifita duniya akan aljanna? Aljanna nan gaskiya ne akwai ta ko ba gaskiya ba ne? Duk wanda fa bai yadda da aljanna nan ba ya kafirta, dan ya karyata Allah. To tunda mun yadda aljanna nan gaskiya ce, za a je a shiga, kuma abin da aka faɗa na alƙawarin nan akwai, da gaske ne, shi ma ba ƙarya ba ne ai ko? Da gaske ne. Cewa mutum akwai ƙoramu suna gudana, da gaske ne ko ba gaske ba ne? Da gaske ne. Mata a ciki akwai, da gaske ne. Fawake akwai, da gaske ne. Za ka samu yardar Allah, da gaske ne. A nan duniya fa idan mutum aka aiko masa saƙon cewa wani shugaba ya yarda da shi, ba ma ya yarda da shi ba, ana hira a ce a jiya ko mun ji wani ya ambace ka a cikin labarinsa, ba cewa wani mutumin kirki ba, haka kawai ya faɗi sunanka, sai an ma bushara cewa wani ya ce kai mutum kai kaza da kaza da kaza. Don Allah ku gani, mutum ne wannan wanda ba shi da aljanna, ba shi da wutar da zai azabtar da kowa, ya yaba maka ko ya faɗi sunanka, an zo har an ma bushara. Amma Allah mai sama da ƙasa, mai wuta da aljanna, ya ce zai yadda da kai in ka yi watsi da duniya, ka bi lahiran nan, ka bi shi, ka samu kana neman lahira. Amma za ka ga da yawa daga cikinmu kamar ba mu yadda ba. Allah sa yaddar wannan abu a cikin zukatanmu. Sai ce wa wasafa yawa wal amala biha, wato wajibi ne ka fifita lahira, wal amala laha, Da kuma yin aiki domin lahira din akan wato duniya. Wa wasafa ahlal jannati, har yanzu ya siffanta 'yan aljanna, wa humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah. Thumma fassala khisal taqwa, sannan halayen da suka sa suka zama masu takawa din, sai Allah ya bi daki daki ya ga mana wani hali ne yasa masu takawa suka zama masu takawa. Su ne as-sabirina. Wani hali ne? Su ne har yanzu as-sadiqina, su ne al-qanitina, su ne al-munfiqina, su ne kuma al-mustaghfirina bil ashar. Yanzu kun gane insha Allah. To sai ce fa bi hadhihi al-khisal, da waɗannan ɗabi'u da ta'adu, yazinu al-abdu nafsahu, bawa sai ya auna kansa. La ilaha illallah. Hal huwa min ahli al-jannati am la? Mutum ya duba ya ga shi yana cikin aljanna ko ba ciki. Don Allah mu ɗauki wannan assignment ɗin. Malam Sa'adi ne ba mu ba ni ba. Kowa ya zauna in zai iya yau da daddaren nan ko wani daren ya ware ya lissafa halayensa, ya ɗau takarda da biro ya riƙa rubutawa. A cikin abubuwan nan da Allah maɗauki ya ambata masu kyau, za a iya siffanta ni a cikin waɗannan, za a iya sani cikin masu taƙawa, za a iya sani cikin masu haƙuri. In ana lissafa masu haƙuri tsakani da Allah, za ku sa wani a ciki? Kowa ya tambayi kansa. Ni ne nake cewa, ba ina nufin ni ba, ina nufin kowa ya tambaya, ni ma in tambayi kaina. Mutane za su iya sa ni in ana neman masu haƙuri, za su sa ni a ciki. In ana neman masu gaskiya a imaninsu, gaskiya a maganganunsu, gaskiya a mu'amalar da suke da mutane, za a sa ni a ciki. Kai tunani akan wannan. Mutane za su sa ni a cikin masu da'a, da'a ga Allah, kullum kunuti. Kunuti shine dama yawan da'a. Mutane za su sani a cikin masu taimakawa addini da abin da Allah ya hore mu, kuma ina cikin masu istighfari a wannan lokacin da aka ambata, ko bacci na nake sharawa? Ai kowa san me yake aikatawa. Kuma sannan ayyuka marasa kyau, kishiyoyin waɗannan, ina da hancini da ƙunƙuni da rashin haƙuri da nunkufurci da abubuwa da gasu nan marasa kyau, ina yi ko ba na yi? Maƙaryaci ne ni? Munafiki ne ni? Menene ni? Kowa tambayi kansa. Sannan ina barin da'a ba na yi? Abin da Allah ya ce a riƙa yi in an kira sallah, in bar aiki na in tafi masallaci, ina yi ko ba na yi? Kowa ya san yana yi ko ba ya yi. To kai wa kanka wannan hisabin, kuma ka ga in an ce yanzu a zo a yi maka hukunci da aikin da kake yi, don Allah ka cancanci shiga aljanna ko ka cancanci shiga wuta? Za ku yi? Na? To kowa ya gwada ya gani. In ana wannan hisabin zai taimaka maka, za ka riƙa improving akan halin da kake ciki, za ka riƙa kyautata halinka, ka ce kai lalle fa gaskiya ne. Domin kun kaga wannan hukuncin waye zai maka shi? Wannan da nake baku cewa a yi yanzu, wanda shi malam ya ce mu je mu yi, waye kai ne za ka yi wa kanka? Kaga ko ba mutumin da zai wa kansa rashin adalci a duniya. Kuma idan ka ɗauki kanka ka sa ka a ajin da baka cancanta ba, ka san ƙarya kai. Don haka babu wanda, akwai abubuwan da kake da su na halaye ɓoyayyu, mutane ba su sani ba. Su mutane in za a tambaye su za su ce ai kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, kana da kirki. Alhali a zuciyarka ka san ba haka ba ne. To in ka tashi kar ka gaya kowa, takardar ma in ka gama ka kona, kar matarka ta gani. Ka rubuta cewa na cancanci a sani cikin kaza, ban cancanci a sani cikin yan kaza ba, ni ko ba ni da kirki, ina ƙarya, ina kaza, ina zunubi iri kaza, ina zunubi iri kaza, ina zunubi iri kaza. Don haka duk lokacin da a cikin ayoyi aka ce ya ayyuhal ladina amanu ku daina kaza, ba za ka fidda kanka daga cikin wannan abun ba. Wani ya taimaka maka ko ba taimaka maka? Ya taimaka. Shi yasa maganar Sayyidina Umar cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu inna gaskiya ne. Kai wa kanka hisabi tun kafin kiyama ai maka. Nan in kai wa kanka, kai ne zaka wa kanka adalci. A lahira za ka yi tsammanin wani abu, mutane abin da suke tsammani kai mutumin kirki ne, to ranar lahira ranar mai yau matubulus sara'ir ce, tona asiri za a yi. Mutane suna tsammanin kai mai kirki ne, sai ka ji an kira sunanka a cikin waɗanda ba su da kirki. To da kai wannan hasarar, gwanda kai wa kanka wannan hisabin tun a duniya nan, sai ka fara gyarawa. Ai ko ban da kirki, ni mai kaza ne, in ma mutane sun yaba mini, ni na san hali na kaza ne, gaskiya ba haka nake ba, to bari in gyara. Ta malam mai Nuniyatul Qahtani yake cewa wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani. Yace mutane Da suke yaba min cewa ni kaza ne, ni kaza ne, da sun san irin halin da nake ciki a ɓoye ni da Ubangiji, irin laifuffukan da nake yi, ya ce wani ma da ba za su yi min sallama ba, wani kawai sai dai ya wuce ya ƙyale ni, ba zai min sallama ba saboda munin halina da ni na san kaina. Kaga wannan mutumin kirki ne fa yake kansa wannan hisabin. To dan me mu ka fi so a ce maka mutumin kirki, ka fi so a ce ba mu mai ba da taimako irinka, ba mai haƙuri irinka, ba mai tausayi irinka, ba mai ɗa'ar Allah irinka, ka zo sahun gaba don mutane su gani, alhali a zuciyarka babu wannan abun? Kuna fahimtar wannan? Wannan fa idan mutum ya san wannan abun shine fa ya fahimci musulunci, ya kauce mu duk abin da za a iya dangana shi zuwa ga nifaqa da munafuntar Allah. Allah ba ya san a munafunce shi, domin shi ya san komai, ya san abin da ke zuciyarka. In ka san a ɓoye akwai wani hali da kake marar kyau, ko an yaba maka an ce ba ka yi, kar ka karɓa, kai shiru ka ce to Allah dai kyauta, sai ka je ka roƙi Ubangiji ya gafarta maka, saboda su mutanen ba su sani ba, amma kai ka san kana yi, kuma Allah ya san kana yi, kuma da na Allah ake hukunci. To Allah ce muke mu akan gyara waɗannan halaye, Allah sa mu cikin salihan bayinsa. Na'am, ka karanta ko? Shahidallah. Allah subhanahu wa ta'ala ce shahidallahu annahu la ilaha illa hu. Allah yayi shaida. Shaida ta me? Annahu, cewa shi, la ilaha illa hu, babu abin da ya cancanta a bauta masa sai shi, shi kadai. Wal mala'ikatu, haka nan mala'iku, ma'ana su ma shahidu, su ma sun yi shaida. Wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi, ma'ana su ma sun yi shaida akan me? Akan la ilaha illahu. Da Allah ya so ya hada fa'ilan wuri guda, sai jinkirta fi'ilin ko kuma abin da aka yi shaidar a kansa. Haka da a ce shahidallahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi, ko an la ilaha illallah, ko wannan ita ce ma'anar abin da ake faɗa. Amma saboda ya tabbatar da shaidar Allah sama take dama da sauran shaidoji, sai gabatar da tasa kuma ya rufe jumlar ta cika, sauran ya zama atafin su aka yi, shi ko ya gama maganarsa. Kun gano wannan zancen? Sai ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Shi in ma'ana ku je ku karata, in kun yadda ma, in ma ba ku yadda ba, shi Allah ya shaida. Sannan ƙarin abin da za a yi, shaidar mala'iku ce, wanda su ne manya-manyan wanda suke fadar Allah, ba sa saba wa Allah. Da aka gama da mala'iku kuma, ku duba, saboda darajar ilimi sai aka ɗauko malamai masu ilimi. Nan masu ilimi ɗin dole ne kuma wanda suke koyar da ilimin su fara shiga ciki, su ne annabawa da manzanni. Don ba zai yi nan ka ce to malamai sun fi annabawa ba. Kun fahimci wannan nan can? Kada wani ya zo maka da wani irin rashin hankalin fahimtar Qur'ani sai ce to ai gashi da aka ambaci mala'iku sai aka ambaci malamai, me yasa ba a faɗi annabawa ba? Sai ka ce ashe kenan a malamai sun fi annabawa. To wannan rashin hankali ne. Su waye suka bawa malaman ilimi? Annabawa ne. Don haka dole ne ya zama cewa annabawa da manzanni suna cikin wannan gungun a na ulul ilmi. Allah sa kun gane. Wannan kuma zai taimaka maka yadda zaka riƙa fahimtar Alqur'ani, ba ka riƙa yin sa da ma'aunin kanka ba, a'a, da ma'aunin yadda nassoshi a wasu wuraren suka fassara. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Allah yana mai tsayuwa da adalci. La ilaha illa huwa al azizul hakim. Sai sake nanatawa dai, babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, ba wanda shine abun bauta na gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, al-azizu, mabuwayi wanda ya fi ƙarfin kowa da komai, alhakimu kuma mai hikima, mai sanya komai inda ya dace. Sai ce inna dina inda Allah islam. To kafin mu je nan mu karanta abin da Malam Sa'idi ya ambata, saboda lokacin ba zai ishe mu la'alla mu kai har zuwa a wannan aya din ba. Hadha taqriru, mu je ko na masu littafi suna bi, ya ce hadha taqrirun min Allah ta'ala, wannan tabbatarwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, littauhidi, ga tauhidi. Ma'ana Allah maɗauki kamar yana sanya mana, yana rubuta mana, yana sa mana ƙa'idar, yana karantar da mu tsagwaron abin da ya kamata mu fahimta dangane da tauhidi. Shi ake nufi da taƙiririn abu, ba wai ikirari ake zance ba. Taƙiririn abu shine ka sa abu yadda kake so a fahimce shi. Kun gane? In kana karanta littafan malamai Zaka ji suna cewa qala kaza fi mawdi'i at-taqrir wa yaqulu kaza fi mawdi'i ar-radd. In taqriri ne, kana zuba abin da kake so a fahimta shine ainihin abin da kake so a gane. Raddi kuwa martani ne, kana rubutu ne gwargwadon yadda wani ya rubuta wani abu kake so ka mayar masa martani. Ai kaga wannan lagonsa daban, lagon rubutun takriri ma daban. To nan zancen takririn ake, mai Allah yake so bayinsa su gane dangane da tauhidi shine a gane cewa babu wanda ya cancanta abota masa sai shi. Yayi wannan abun bi a'zami turuqi almujibati lahu, da hanyoyi mafi girma wadda suke wajabtuwa gare shi ga wannan tauhidi din, masu wajabta tauhidi. Wahiya shine me? Shahadatuhu ta'ala, shaidar Allah maɗaukaki, wa shahadatu khawasil khalqi, da kuma shaidar keɓantattun halitta, wa humul mala'ikatu, su ne mala'iku, wa ahlul ilmi, da masu ilmi. Amma shahadatuhu ta'ala, amma shaidar da Allah ya yi wa kansa, fima aqamahu min al-hujaji wal barahin al-qati'ati ala tauhidihi, tana cikin abin da, wato cikin abin da Allah ya tsayar na hujjoji, wal barahin al-qati'a, shi ma dai ma'anarsa hujjoji yankakku da babu kokonto a ciki, ala tauhidihi, akan tauhidinsa, wa annahu, kuma cewa shi la ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi, shi kadai. To wannan abun fanawwa al-adillata fil afaqi, sai kuma ya nawwa'ar da, ma'ana ya sanya dalilai da suke nuni zuwa ga hakan suka zama nau'i daban, nau'i daban, nau'i daban daban, fil afaqi wa fil anfusi wal anfusi, ya sanya su a cikin horizon, shine afaq, a sasannin sama. In ka duba zaka ga dalilai da suke tabbatar da Allah shi kaɗai ne, domin tabbatuwar wannan halittar da muke kai yanzu, ko ɗan adam da kake gani zamansa da irin yanayi guda, ai alama ce ta cewa Allah ɗaya ne. Da Allah ba ɗaya ba ne, sai a samu wani ɗan adam ɗin mai tafiya da ka, ba mai tafiya da ƙafafu ba, ko? Tunda a ran lahira Allah maɗauki ya gaya mana akwai waɗanda za a angiza su cikin wutar jahannama, kuma da kansu, da fuskarsu za su tafi, ba da ƙafa ba, da fuskarsu za a angiza su su shiga wutar jahannama. Wannan ya nuna ashe ana tafiya da fuska, to ran lahira ana yi. To da da wani abun bautar daban ba Allah ba, da da wani mahalicin da ya halicci ɗan adam, da sai wani ya ce shi nasa ɗan adam ɗin da ya halitta da ka zai tafi ba da ƙafa biyu ba. Ko zaman mu muna tafiya iri ɗaya, sammai gashi yadda take tuntuni haka take, ba canji, ba canji. Rana tana fitowa daga gabas sai yamma take faɗuwa. Wannan yanayin bai taɓa sabawa ba. Ya nuna mana mai kula da rana da wanda ya halitta sama da wanda ke ya halicci duniya da mutane da komai da komai, Allah ɗaya ne. Kun fahimci wani abu? Wannan wasu dalilan ne daban. Bayan ya kuma mana shaida tasa ta kansa, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sannan ya bar ku kuma akan ku za ku gane cewa Allah shi kaɗai cancanta abauta masa saboda lura da waɗannan abubuwan na halittarsa. Allah sa kun gane abin da ke. To sai yake cewa fa nawal adilla fil afaqi wal anfusi ala hadha al asl al azim, akan wannan asali mai girma. Walau lam yakun fi dhalika illa annahu, inda a cikin wannan babu komai sai cewa ma qama ahadun bi tauhidihi illa wa nasarahu ala al mushriki al jahid al munkir lit tauhidi. Ko da babu wani abu na dalili akan cewa tauhidi shine gaskiya, sai kasancewar Allah yadda ya saba mu'amala da bayinsa a sunnar Allah, wa Allah yake taimakawa? Mun karanta wannan ajiya, jiya ne ko shekaran jiya? Darasi biyu kenan da ya gabata ko? A al'adar Allah wa yake taimakawa? Yana taimakawa wanda ya taimaki addininsa, wanda ya kafirce wa addininsa ko Allah zai tabar da shi, ya lalatar da shi, ya bashi. Mun fahimci wannan? To ko wannan ya isa ya nuna mana cewa Allah nan shi kaɗai ne, kuma shi kaɗai cancanta a bauta masa. Ko shi ne abin da malami ke faɗa ne. Ban sani ko kun hango abin da ake nufi. Yanzu a rayuwarmu muna ganin ana taimakawa masu tauhidi ko Allah ba taimaka musu? Ba a tarihin da muka karanta a baya ba Allah ya taimaki addinin musulunci ba? Bal da Allah bai taimaki addinin musulunci ba, za mu same shi mu a nan Afirka? Taimakon da Allah ya yi wa sahabbai, shi yasa an gaya mana magana nan ta shekaran jiya cewa tuhuma ce da zagin Allah. Duk mutumin da ya tuhumi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da munafinci da cewa ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke so ba, wannan ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zagi manzon Allah a rashin iya tarbiyya.
Ya zagi Allah a matsayin ya taimaki waɗanda ba su cancanta a taimaka musu ba. Kuma mun tabbata Allah, idan aka kwatanta da masu bautar Lata da Uzza, da masu bautar wuta a Iran a wancan lokaci, da masu bautar cross a Rome, suwa Allah ya taimakawa a wancan lokaci? Suwa Allah ya taimakawa? Ba a taimakawa waɗannan ba, sai aka taimakawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke kan tauhidi. Ashe kasancewar suna kan tauhidin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar su akai, shi yasa Allah ya taimake su. Kun gane wannan zancen? Domin shi yasa da Allah ya taimake su har addinin ya fito daga ƙasar Makka, ya fita daga ƙasar Larabawa, har ya zo mana nan. Da Allah bai taimake su ba, da yanzu an murƙushe su, masu bautar wuta na Iran su za su mamaye, su je su koma gaba ɗaya, sai a ce to ku masu bautar Lata da Uzza ma ku koma kayanku. Amma da yake da Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya akan tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Kuma da suka zo bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan karantarwar suka ci gaba da ita. Duk wanda ya ce ba zai bauta wa Allah ba, a yaƙe shi a wancan lokaci, musamman wanda ya ce zai yaƙi addinin musulunci. Suka tashi sai da suka ga addinin musulunci ya karɓe ko ina, an samu daula, aka zauna lafiya. An taimake su, sun kafa wannan gwamnatin ta farko, sun ci gaba da tsarin manzo Allah sallallahu, ko ba a taimake su ba? Me yasa aka taimake su? Idan a fassarar Shi'a muka ɗauka, su fa kafirai ne, sun cancanci a taimake su? Ba su cancanta ba. To ashe taimakon da suka samu daga Allah dalili ne na cewa akan addinin Allah suke, kuma dalili ne na cewa Allah ɗin nan shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa. Inda da wani Allah a lokacin da ake bauta, ko in ce wani abun bautan daban ba Allah ba, da sai ya zo ya ture, ya yi kokowa shi ma a ja da shi. Ba a samu ba. Kun fahimci wannan zancen? Za ku riƙa fahimtar nasoshin Alkur'ani yadda ya kamata, da kuma maganganun malamai, da maganganun kafin nan kuma ma dai maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wa nasruhu alal mushrikin, da taimakon da yayi wa wanda ya tsaye da tauhidi. Ma'ana illa annahu ma qama ahadun, babu wanda ya tsaya da tauhidi, tauhidihi, tauhidin Allah, illa wa nasarahu, sai face kaga Allah ya taimake shi. Alal mushriki jahidi, akan mushriki mai inkari, shine mai jahidi, mai juhudi, shine dai kuma mai tashi al munkiri lit tauhidi, wanda bai yadda da tauhidi ba. Duk mutumin da baya son tauhidi, to har ya mutu a kaskanci yake. Ko da Allah ya bashi wani abu na mulki, ya samu dama, ya yada wata manufa tasa, to a ƙarshe sai Allah ya kaskanta shi a duniya, baya mutuwa da karimci. Kun fahimci wannan abu? Ku duba tarihin duk waɗanda suka kangare wa tauhidi, suka yi watsi da Allah, ba su bauta masa ba, kuma suka yaƙi addinin musulunci, to a mutuwarsu ba dai mutuwar ta karama ba, sai kaga cewa sun mutu babu karimci, musamman wanda suka yi ɗagawa fiye da ƙima. To shine sai ke cewa wa kadhalika in'amuhu al'azim, hakanan ni'imtar wadda Allah yayi mai girma ɗin nan, allazi ma bil ibadi min ni'matin illa minhu, wadda babu wata ni'ima da Allah ya wa bayi sai face daga wannan wato abin. Wala yadfa'u niqama illa huwa, babu abin da ke kawar da wato bala'i da azaba sai wa? Sai Allah. Allah shi kaɗai ke tabbatar da ni'ima, Allah shi kaɗai ke kawar da bala'i. Wal khalqu, su ku halitta, kulluhum, dukkaninsu, mutanensu da aljannunsu da mala'ikunsu, masu hankali da marasa hankali, dukkaninsu ajizuna anil manafi'i wal madar, babu wani wanda yake da iko, ma'ana ajizuna gajiyayyu ne daga su amfanar da wani ko su cutar da wani. Ko akwai wani ɗan adam da zai iya cutar da kai ko ya kawo maka amfani in Allah bai yadda ba? In Allah ya tsara ya ce duk wanda suke zaune misali a masallacin nan Allah zai musu wata ni'ima, sai wani ya zo ya ce shi bai yadda ba, zai hana Allah isar wannan amfanin na Allah gunku. Akwai wanda ya isa? Babu. Kamar yadda in ba ku bauta wa Allah ba, wanda duk bai bauta wa Allah bai je bauta wa wani, to duk wani da kake ji da shi ran tashin alkiyama ba zai amfane ka ba, ba zai iya hana maka wannan azabar da Allah zai ba. Haka in ka tashi, ashe gun wa ya kamata ka je? Ka yi tauhidi, ka koma gun Allah, ka bauta masa shi kadai. Shi kadai shine mai amfanarwa, shi kadai shine mai sa cuta ta zo wa mutum. Duk mutumin da ya yarda da wannan zai ji tsoro. Yanzu wakilin sahabbai a lokacin yaƙin abin nan Farisa, da aka tura shi je gurin Rustum, da ya tashi an masa shimfiɗa, yana takawa da mashinsa yana cakawa, Har ana mamaki waya ga wannan Larabawan wanda ba a san su da wata kima ba, har za ka zo kana abin nan. Aka yi kansa sai ce kun gani dan sako ne, in kuna son isar da sako ya ne, in ba haka ba zan koma. Da ya tashi magana a gabansa me yake ba da labari? Ya ce mu mutane ne da Allah ya aiko mu don mu fidda mutane daga bautar mutane zuwa bautar Allah. Bai ji tsoronsa bai gaya masa, idan kana tare da Allah fa ba wanda zai tsorata ka. To ka tsaya tare da Allah, tare da Allah na maganar tauhidi, shi kadai za a bautawa, shi kadai cancanta a bauta masa. Wallahi ba mai girgiza ka, kar ka ji tsoron komai, kar ka ji tsoron kowa. Za a zage ka, za a ce kayi kaza kana kaza, ba ruwanka. Addinin ka kai yadda da shi, Allah shi kadai za ka bautawa. Kada ka bari ka bautawa wani dan adam. Wani dan adam ne bai cancanta a bauta masa ba, domin ni'imar da Allah ya yi maka babu wani dan adam da ya ma. Wai baka kafar da ka tako ka zo gida, akan daga gida kai ka zo nan masallaci? Wani shehi ne? Wani mutumi ne daban? Ko wani mala'ika? To yaushe kuma zaka je kana tsoron wani wanda ba Allah ba? Allah da ya baka kafafun nan, shi ya baka lafiya, shi ya baka numfashin da kake shaka. To don me in ka tashi godiya kuma ba za ka je gunsa ba, sai ka tafi gurin wani wanda shi ma shakar yake an bashi, takawar yake an bashi kafa, tuwo yake ci, yayi kashi, yayi fitsari. Naga akwai rashin basira fa wallahi ga mai bautar gunki ko bautar wani mutum wanda ba Allah ba subhanahu wataala. To dole mu tsaya nan saboda lokacin ba zai kai ga ko ba zai ishe mu har mu karasa ba. Ina ne alamar da za mu tsaya? Wal khalqu kulluhum ajizuna. Mu tsaya a wannan wuri insha Allah. In Allah subhanahu ta'ala ya kai mu gobe sai mu dora. Muna fata Allah ya taimake mu akan fahimtar Alqur'ani, Allah ya taimake mu akan fahimtar wannan addini baki ɗaya, Allah ya taimake mu akan fahimtar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu halaye na ƙwarai, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, tauhidin kadaita Allah shi kadai a wajen bauta, kar mu hada shi da wani. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and